Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa ya gagara misali. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za ku ji yadda wata baiwar Allah take zayyano irin cin zarafin da mijinta yake mata.
Abin da tara sai ne wata 8 ina ci da shi da 'ya'yan shi da mata da shi da maman shi da 'ya'yan shi, sai ne wata 8 ina ci da su.
Wani magidanci ya shiga hannun hukuma baya da ya lakaɗa wa 'yarsa duka da ya sanadiyar bakuntan ta lahira. Muna tafa da nasiha.
Mutanenku da aljanunku za ku kasance a wata matsaya guda ɗaya.
Akwai sashin nan ma na kundin hikaya. Daga bisani mu karkare shirin Rikicin Duniyar na wannan rana da sakonninku da kuka aiko dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. To waɗannan ma da ma wasu labaran na ban haushi da ban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Ni ce Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajumawa zan gabatar. Nake cewa mai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyar ne na wannan rana da batun ban tausayi da ban ta'ajibi da rashin imani, inda wata baiwar Allah mai suna Zulaihat Abdulsalam take kokawa haɗi da zayyano abubuwan cin mutuncin da mijinta yake mata da 'ya'yan mijin, inda suka sa ta a gaba. Matar dai ta zayyano cewa ita da 'ya'yanta bai san cin su ba, bai san shan su ba, sai wulakanci. A cewar ta, baya da auren ya mutu aka je kotu an umarce shi da ya dinga bata kuɗin ciyarwa, daga baya dai a biya taɓarɓare. To mai sauraro, na dai rasa mata yadda zan zayyano muku wannan lamari. Bar dai mu je ga wannan baiwa Allah a yanda take zantawa da manema labarai.
Tun farko muna zaune lafiya ni da mijina, sai matar shi ta rasu. Da matar shi ta rasu, ga zaman da muke yi 1000 ne safar rana dare yake ba mu da 'ya'ya. Ita ya bata, ni ma ya bani. Ana haka duk muna haƙuri muna zaman rayuwa haka, sai Allah ya maki kishiya ta rasuwa. Da ta rasu ana zaman makoki haka ranar uku sai muka ji labari yan bashi an same ta saboda rashin abin da yake bamu, kowa ya je dan buga buga haka shiga wani hali na bashi. Ana cikin haka sai aka shiga corona. Abin da tara sai ne wata 8 ina ci da shi da ƴaƴan shi da mata da shi da maman shi da ƴaƴan shi, sai ne wata 8 ina ci da su safar rana dare. Yace zai biya ni in aka koma kasuwa, aka koma kasuwa bai bani ba. Yaran da mama ta rasu ta bari in ya kare sai ya ce gashi in auna a lissafi. Aka yi aka bai bani kuɗi na ba. Muna zaman haka sai yaran in ya siyo abu a kasuwa sai ya ɓoye sai ya ƙi bani, sai ya bani ni 1000 safe rana da yara mu biyar. Su kuma wa'incan sai ya siyo shinkafa menene sai ya kai musu ɗaki. Suka ce to baba ina na antin mu fa, saboda me ake kira ina ba su lokacin da bai zuwa kasuwa. Sai ce a ƙyale kar su gaya mu yana ba su. To da haka da haka sai ya haɗa mu da su, tun suna ganin kunya na suna wannan haska fara mu rashin kunya ya haɗa mu. Ana nan ana nan haka.
Kamar wani haɗi ya muku?
In ya ba su abu sai ce kar su gaya mu, kar su gaya mun. To tun ina ana suna a ɓoye sai na gane, sai su ce eh ya kawo bai ishe su. Nace kuɗin sama, sai su ce su ma bai ishe su ba, ya kawo bai ishe su ba, wa zai ba su? Sai na ƙyale su, na su yara ne, sai na ƙyale su. Ana haka sai ya sa ruwan wanka. Ni kuma ranar ban da abin ɗaura sai na ɗibi ruwa a cikin zan na ɗiba yara wanka. Sai daga cikin ƴar ɗaya daga cikin ta fito tana zagi na, na ɗibi ruwan wanka kaza kaza muguwa menene menene, tana zagi na haka. Sai ya ce to yanda baban ku ya ɗaura ruwan wanka su ma ƴan ƙannen ki ne, ai uban ku ɗaya, ya zaki gadara da ruwan baban ku, su ma haka zan gadara da ruwan wankan baban su. Ana haka ya dawo masallaci ana mai da magana sai ya ce ya sake ni. Wa in kwashe kayana da ni da ƴaƴana in bar gida, ya bamu awa 3.
Ƴaƴanki guda nawa ne?
Ƴaƴana 4. Sai ya ce ni ko ba inda zan je da yara, saboda ba inda zan je da su, ba abinci kake ba mu ba, ba wani abu nake buga buga dama nake ci da su, tunda ba kuɗin makaranta ba ya biya mana kuɗin makaranta. Yanzu haka bai san kuɗin makarantar su ba, bai san rabon da ya siya musu kaya, ina ga sun fi shekara 6 kayan sakawa, bai biya musu kuɗin makaranta, baya musu komai na makaranta. Ana haka sai na kai shi kotu, na kai shi human rights, na kai shi wurin Hajiya Zulafat, da taimakon Allah da taimakonta ta kai ni kotu. Aka wannan aka je aka tsaye da magana, alƙali ya ce ya bani renon ƴaƴa, ya bani renon ƴaƴa kuma ya sa mana wurin zama. Yanzu aka ƙare magana a kotu kenan. Bayan an tafi kotu an gama wannan maganar, sai kuma aka dawo sirikin shi, sai shi kuma an kore shi haya da yashi ta dawo gida.
Sai sirikin ya zaga shi a kai ni kotu, ni a fitar da ni daga gidan, shi da sirikin shi su zauna a ɗaki. Muka ƙara koma kotu kuma aka yi wannan kes ɗin. Da aka bashi da yana bamu 1,000 yanzu da ya sake ni sai kuma yana bani naira 16,000 a wata. Safar rana dare, ba sabulun wanki, ba na wanka, ba takalmin yara, ba makarantar boko, ba na islamiyya, ba uniform. Duk a cikin 16,000 nan haka nake ci da 'ya'ya. Makarantar yara da wurin renon su. Sai ya ce ba zan zauna ne a gida ba, wannan fasikan za ta zauna min a gida? Yake ce mahaifina haka da wana da ƙanina. Sai babanmu ya ce me wa ka taɓa ganin ta da shi haka mata wannan ƙazafin? Sai ce ai ita ta sani, ni na sani. Sai na kai shi kotu akan maganan. To daman da aka je civil defense sai rubuta undertaking, ai ya gani da wani ƙanina ma ya gani da wani kaza kaza kaza, ya ce haka. Sai aka kira ƙanina a civil defense, sai aka ce ka ji gashi, ta ce ni mun taɓa magana da Alhaji haka. Sai ce to ba ku ke goyon bayan shi, ke ganin ai yana da haƙuri, yana da gaskiya ba? Ce to kun kaga sharri, ɗaya daga cikin sharrin shi ya ce kai ka gani, in ji ƙanina. Sai civil defense na ce in ka rufa min asiri ban yafe ba. Na ce ma ƙanina kuma in ka taɓa gani ka kawo min da ka gani ka bayyana. Aka je kotu sai ya ce wannan civil defense ɗin wai ƙawata ce. Yan civil defense suka zo kotu, aka zo aka bai da magana, sai ya ce ai ba ƙawata ba ce. Sai alƙali ce watan sharri ka mata, sai ya ce eh sharri. Yanzu ana ma kan maganan kenan a kotu, za a yanke hukunci akan wannan ƙazafin.
To abin da a iya cewa lokacin nan kamar wasu abubuwa ne yake zargin su, ko kuma ke me kike ganin kamar yana zargin ki?
Shi abin da saboda civil defense ce sai na zauna a gidan, dole ya sa mana wurin zama. Sai ce akwai gidan shi a hayi, zan koma hayi. Sai ce ni ba zan koma hayi ba saboda karatun yara.
Daga wace anguwa kenan?
Na?
Daga wace anguwa zaki koma hayi?
Daga Tudun Nufawa zan koma hayi. Sai ce ni ba zan koma hayi ba saboda rayuwar yara, kuɗin makaranta na kusa da gida. In ba a biya makaranta ba, in ba a biya kuɗin makaranta, zan je in ba makaranta haƙuri su zauna. In sun dawo gida ne, gida ɗaya da tsakanina da makaranta, boko ma haka, islamiyya haka. In na koma hayi, wanda rayuwa za mu fara da yara tunda ba mu yake ba? Sai na je kotu, sai na gaya ma alƙali, sai ce ina roƙon malam dan Allah ya taimaka, tunda shi gurin sana'a shi ɗaya ne, shi ya koma hayi, mu ya bamu da ƴaƴanmu mu zauna a Tudun Nufawa. Kuma kuɗin abincin da yake bamu da 30,000 yake bamu, saboda an bani renon ƴaƴa kuma yana bani naira 16,000. Na roƙi kuma malam, nace akan makarantar islamiyyar su dan Allah, nace ya mai girma mai shari'a, dan Allah ka taimaka min ka sa shi ya tilasta ya dinga biya ma yaran nan kuɗin makaranta. To muka tsaya a kotu a haka, sai alƙali ya ce gaba ɗaya mu da shi mu bar gidan, mu bar gidan. Sai na ce to ni ya za in aka ce in bar gidan, ni ya zan ko ina zan koma? Ta ni ga daga kukan da kawo kotu ta share min hawaye akan renon yara, tunda ba biya mana kuɗin makarantar nan yake ba, ba abu yake musu ba. In na koma hayi ta wannan rayuwa zan fara da yara? Na ce a tausaya a duba, ba ni za a duba ba, in dai kotu na mai adalci ta duba yara za ta duba. To ana haka sai aka ɗauki alƙalin daga kotun.
Malama Zulaihat dai ta shawarci matayen da suke cikin irin wannan abubuwan, ta shawarci matayen da suke fuskantar wannan ƙalubale a gidajen mazajensu da su dinga fitowa suna neman haƙƙinsu.
Gaskiya abin da zan ja mata hankali akai, duk matan ta tsinci kanta a wannan katabarin, Allah ya ce tashi in taimake ka, kuma Allah ya ce ka kwaci hakkinka. In mata suna irin sake haka, su da 'ya'ya su za su wulaƙanta. In dai akwai wurin zama, in dai ko Daurawa ya faɗa ya ce in dai akwai 'ya'ya, namiji zai iya fita ya ban mata da 'ya'yanta su zauna, saboda gudun yara kar su ɓarɓata tarbiyya. Saboda aka kai su wata unguwa ba a san unguwar da za su wannan ba, gwara unguwar da aka sani. In aka san 'ya'yanka za a lura maka da su. In ka je wata unguwa can da baka san zaman ta, ya za ka yi? Kuma in ba wuri ka koma da 'ya'yanka, ya za ka yi? Wani rayuwa za ka yi da 'ya'yanka?
To lallai kuwa wannan shine batun ban tausayi, kuma yana da kyau magidanta a dinga tunawa cewa matayen da aka auro amana ne aka miƙa muku. Idan kuka gaza, lallai babu shakka Allah zai saka musu. Ina ga kuma a zo kan batun haƙƙin 'ya'yaye. To Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai batun iftila'i, inda rahotanni ke bayyana cewa wata gobara da ta tashi da safiyar ranar Lahadi ta laƙume yankunan, ta laƙume wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar Borno. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gobarar dai ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyu da kuma raba ɗaruruwa da muhallinsu. To lamarin dai ya tilasta wa da yawa daga cikin mazauna wasu ƙauyuka yin hijira domin gujewa wannan iftila'i. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar, Ali Abdullahi, ya ce gobarar ta tashi ne da safiyar ranar Lahadi, kuma ya zuwa yanzu bai kaga gano musabbabin tashin ta ba, sai dai ya ce tuni suka fara kai ɗaukin gaggawa a wasu yankunan.
Abin da jawo gobaran da ya yanzu takaitattun tudu ba mu san faɗa ga abin da jawo gobaran ba, amma dai kin san ba zai wuce al'adunmu na girki da wasu abubuwa da suke ba, kuma a cikin gidan rana gashi tattare da season na iska yanzu sauƙi sai ya kama gidan ciyawa da wuta. Mafi yawan gidajen da ya wuta ya kama ya kona. Kuma assessment da muka yi, wanda mai girma shi gwamna ya tura mu je mu yi maza maza mu zo don a tallafa musu, a kusan mutane 450 wanda wannan layin gidaje household da ake faɗa kenan, wanda wannan abun ya shafa. An yi rashin rayuka guda biyu, kuma ƙananan ƙananan Har an musu magani ma an sallame su. Mutum ɗaya da yake asibiti kuma har yanzu dai muna nan muna kan biyan kuɗin asibitin shi, shi ma dai zuwa yau da yamma muna zaton insha Allah za a sallame shi. Sai kuma wanda suka rasu din, a cikin yadda al'adar mu yake, mun ga mun ba su abun sadaka da na jana'iza. An gama jana'iza, yanzu suna zuwa makoki. Da safen nan ma ni na je na musu ta'aziyya, na sake dawowa. Eh, abubuwa na gaggawa shine abin da muke kaiwa ai, wanda kuma wanda shine abin gida, abin cikin gida. Kin ga tunda gobara ne ya shafi gida, ya kona kayan abinci da kayan bukatu na yau da kullun da kullum. Mukan ba su shinkafa, mukan ba su kayan abinci da kayan kwanciya. Ba ƙauyen gaba ɗaya ya ƙone ba, saboda akwai wani ɓangare da bai ƙone ba. So yawanci dai sun samu mafaka a ɓangare ɗaya na ƙauyukan da kuma gefe-gefen ƙauyen, suna nan suna zanne a gidan yan uwa da abokan arziki. Kuma yanzu magana da muke nan ma wasu sun fara gyara gidansu da yake zana ne.
To Allah ya kyauta, da fatan kuma Allah ya ci gaba da tsare mana dukiyoyinmu da rayukanmu, kuma da fatan mu ma kanmu za mu ci gaba da kiyayewa. To nan ma dai rahotanni ne daga jihar Ondo ke bayyana cewa walƙiya da tsawa ta yi sanadiyar halaka shanu takwas a yankin Ori Ohin na ƙaramar hukumar Ose. Kazalika wani magidanci ya shiga hannun hukuma baya da ya lakaɗa wa 'yarsa mai shekaru 27 duka har lahira a yankin Ojo da ke jihar Legas. Bari dai mu je ga Rabi'ata Abdulrahman domin jin cikakken waɗannan labarai da ma wasu sabbin, duka dai na ta'ajibi da ban tausayi.
Wani magidanci ya shiga hannun hukuma bayan ya lakaɗawa 'yarsa mai shekaru 27 duka har lahira a yankin Ojo da ke jihar Legas. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ne ya bayyana cewa rundunar ta cika hannu da magidancin ne bayan ya yi wannan aika-aika a ranar 3 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki. Hundeyin ya ce makwabta ne suka sanar da babban ofishin 'yan sanda da ke yankin Okokomaki bayan mutumin ya kashe 'yar tasa ya kuma binne ta a cikin harabar gidansu. Jami'in ya ce bayan sun samu rahoton, jami'an su ne suka gano kabarin, suka tono gawar da aka gudanar da bincike, shi kuma yana hannun hukuma yana amsa tambayoyi. Tanan ma dai wani rahoto ya nuni da cewa adadin hukuncin kisa da aka zartar a duniya ya kai matakin kololuwa a cikin kusan shekaru 10. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce sama da mutane 1,500 aka zartar hukuncin kisa a shekarar 2024. Wakilin BBC ya ce rahoton da aka wallafa, kusan kashi 90 cikin 100 na hukunce-hukuncen an zartar da su ne a ƙasashen Iran, Iraki da Saudiya. Sai dai rahoton bai ba da dubban mutanen da aka yi imani an kashe a China ba, wanda aka bayyana a matsayin kan gaba wajen aiwatar da hukuncin kisa a duniya. Tanan ma dai rahotanni daga jihar Ondo sun ce wata walƙiya da tsawa ta kashe shanu kusan takwas a yankin Orinhuko na ƙaramar hukumar Ose a ranar Lahadi sakamakon ruwan sama da kamar da bakin ƙwarya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Olayinka Adeni ya faɗa wa kafar yada labarai ta Channels cewa tsautsayin ya afku ne bayan saukar mamakon ruwan sama. Ya ƙara da cewa tuni rundunar ta fara ɗaukan mataki saboda kada lamarin ya haifar da fitina. Rahotannin sun ce irin wannan lamarin ya taɓa kashe shanu 36 a shekarar 2019 lokacin da tsawar ta auku a yankin Iferodi na jihar Ondo.
Madalla da ke Rabi'atu, kuma dama idan ajali ya zo maka babu tsimi babu dabara sai ka tafi, kuma Allah muke roƙo da ya sada mu da kyakkyawar kaddara. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng. Kazalika akwai manhajojin nan na Radio Garden da Zeno har ma da TuneIn, duka dai a Ammasco Radio. To kafin shirin ya dora, bari mu leƙa teburin Halimatu Muhammad. Daga zarar mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Ga kamfanin kwali.
Pakmet.
Kawo mu ma kwali.
Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Taɓa ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
Wannan haka yake. To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali.
Kenan.
Ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari.
Ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Wannan kenan. Barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa". Ni ce Hajara Adam Ladan, yar mutan Ajumawa, da ke gabatar da shirin a wannan lokaci. To yanzu bari mu nufi Malam Salis Abdullah domin jin da wata nasiha yake tafi a wannan rana. Malam Salis, tafaddan.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Cikin hadisul Qudsi, Allah Ta'ala yana cewa, ya ku bayina, da dai a ce na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, za ku kasance a wata matsaya guda ɗaya, kuma kowannenku ya roƙi abin da yake so ya roƙa, kuma kowa in bashi abin da ya roƙa. Hakan ba zai ragi abin da ke wurina na daga arziki ba, sai dai kwatankwacin yadda idan aka tsoma kan allura a cikin teku. Wannan ke nuna tsantsar wadatar Ubangiji. Ya ku bayina, kaɗai dai ayyukanku ne nake ƙididdige muku, sannan in ba ku sakamako a kansu. To wanda ya je lahira ya tarar da abin da shine alkhairi, to ya gode wa Allah. Hakanan in ya tarar da abin da yake akasin haka, to kada ya zargi kowa sai kansa. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadakallahul azim. Da fatan za mu yi aiki da wannan nasiha da muka saurara. Yanzu kuwa sai sashin nan na kundin hikaya. Tana ƙoƙarin juyowa, Juwariya ta yi saurin barin wajen, tana tunanin mai Umaima take yi. Da safe Jakadiya ce ta shigo ɗakin Jalal bayan fitarsa. Can ta hango Khadija a kwance, jikinta duk yayi sanyi, ga zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Subhanallahi, ranki ya daɗe. Nan dai Jakadiya ta shiga kiran kuyangi don su taimaka mata. Sai da aka kimtsa ta sannan Jakadiya ta ce, ko akai ki sashin Gimbiya Kilishi ne don ki dan samu shan magani? Khadija ta ce, a'a, sashin Fulani zani. Jakadiya ta kalli Rabi ta ce, taimaka mata kuje. Fulani diya ce da kanta ta shiga kula da Khadija, labari kuwa har kunnen Kilishi. Haushin Khadija ne kama ta sosai, wai tana so ta jawo mata raini. Juwariya tare da Zainaba ne suka shiga sashin Fulani don ganin jikin Khadija, kamar yadda labari ke ta yawo a cikin masarautar. A ɗaki suka tai da ita, ƙwaryar magani a hannunta, sai yatsi na fuska take. Rabuna tallashinta da ta sha. Zainaba ta zauna a kusa da ita. Matar Sarki Jalal, na zata aiki jaruma ce. Khadija ta ɗan banka mata harara. Juwariya kuwa sai faman kallon Khadija take, tana jin wani abu yana tsirga mata a cikin zuciyarta. Khadija ta waro ido ta dafe ƙirji ta ce, wayyo Allah na, yau na shiga uku. Zainab ta ce, me ya faru kuma, Sarkin Raki? Kaje ta matso kaɗan ta ɗanyi mata raɗa a kunne. Zainabu ta yi ƙasa da murya, kada ki damu, ai su Jakadiya za su ɗauke miki komai. Kaje ta girgiza kai, ni dai bana son ne wannan matar tasa ta je ta ganni na jawo kaina wani sabon raini a banza. Kaje dai ta jawo Rabi tana mata raɗa a kunne cikin maganan wasa. Kaje ta jawo Rabi tana mata raɗa a kunne cikin magana ƙasa ƙasa ta ce, ki koma sashen ya Jalal ɗakin sa, ki ɗauko min wata baƙar laya da na manta a can, kada ki kuskure wani ya gani. Gyaɗa kai Rabi ta yi sannan ta fice zuwa ɗakin. Zainabu ce ta kalli gefen da Juwariya take zaune ta ce, Juwariya, ku je tare da Rabi sashen ya Jalal ɗin. Ka je ta ɗan harare ta, ki bari Rabin ta je ita kaɗai mana. Zainab ta ce, a'a Juwariya, tafi. Sannan ka je ta taɓe baki ta kyakkyafta wa Rabi ido a matsayin gargaɗi. Juwariya kam ba ma son zuwa take ba, don wani abu take ji yana mata yawo a makoshinta. Ta kalli Rabi ta ce, muje. Rabi ta ce so ta. Rabi ta ce to, sannan ta bi bayan ta suka fice. Kaje ta dafe ƙirjinta tana addu'a Allah ya sa Jalal bai ga wannan layar da ta faɗi daga cikin jikinta ba a jiya. Gwagwanta ce ta bata ita akan idan ta kwana da shi da wannan layar, idan ta kwana da shi da wannan layar a jikinta, to tabbas za ta samu waje a cikin zuciyar Jalal, ko innarta ma bata san sun yi wannan sirrin ba. To suna shiga Keken sashin na Sarki Jalal suka tarar da jakadiya tare da wasu kuyangu suna ta hidimar su. Juwairiya ta ƙarasa wajen jakadiya ta gaishe ta. Jakadiya ta ce, "Me ya kawo ku nan, Juwairiya? Da fatan dai komai lafiya. Kun san fa ba ku da ikon shigowa turakar sarki ba tare da wani babban dalili ba." Rabi ta ce, "Uwar ɗaki na ce Gimbiya Khadija ta aiko mu ɗaukar wani saƙo a ciki da ta manta." Jakadiya ta jinjina kai, sannan ta kira wata kuyanga ta ce ta kai su ɗakin Jalal su duba mata. To tunda suka saka kafa a cikin falon, Juwairiya ke kallon ko ina. Ikon Allah, lallai an kashe duniya mai tarin yawa a wajen nan.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To za mu karkare shirin rikicin duniyan ne na wannan rana da sakonninku da kuka aiko masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin rikicin duniyar da ya gabata. Hauwa Awal Muhammad, gare ki.
Sakon farko cewa yayi, masu auren gangan Allah ya shirye ku, sako daga Abubakar Abdullahi Oliwan Gayawa. Sakon Hamza Ɗayyabu Tarda da Yusuf Dabu na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir, fatan alkhairi suke ga Amasko Radio. Sakon na Abba Ibrahim Kunya Bunkuru cewa ya Aslam, Allah ya kawo mana ƙarshen rashin tsaro a Najeriya. Sai saƙon Nasir Muhammad Taimako Kurna Makera inda yake cewa masha Allah, jagororin rikicin duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Sakon Yahaya Salim Mai Kanti Goburawa filin Santara shi ma fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Shi wannan sako na cewa salam, Allah ya jika malamin da ya rasu, Allah ya sa aikinsa na hidimar al'umma da ilmantar da su zuwa tafarkin addinin Islama ya sa shine silar shigarsa aljanna. Sako daga Kairar Dorayi. Sakon Ibrahim Burka Gunduwawa inda yake cewa dan kishiya rukan mai haƙuri mai kashe ka aniyar mudatar buranda. Shi wannan sako na cewa kai ka wannan kare ai dole ka fi kowane kare tsada a duniya, sama da miliyan 800,000 a kuɗin kare, ai dole a je a kalle ka, to Allah ya kyauta. Sako daga Hafiz JR mai Barcelona Gayawa. Shi kuma wannan sako na cewa Allah ya kawo mana ƙarshen rashin tsaro a Najeriya. Sako daga Abba Ibrahim Bunkure. Sakon na Ruqayyat Ma'aruf Dawakin Dakata cewa ta Islam rikicin duniya, muna jin daɗin yadda kuke kawo mana shirye-shiryen ku, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan Amasko Radio, amin. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kina, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku.
To malalla da ke wakiliyar saƙonni, kuma da haka ne shirin rikicin duniyar na wannan rana ya kammalu. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Amasco Rediyo da sauran waɗanda suka dafa wajen kammaliyon shirin, musamman ma Rabi'ata Abdulrahman, sai ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajar Adam Ladan yar mutan Ajumawa nake cewa godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai.